Kuma da wanda suke nema a ware masu ƙasar na, wallahi ko an ware maku, duba Sudan, ku duba kudun Sudan, ku duba wuraren da aka yi yaki na kabilanci, an ci nasara. Kuma in dai ba ku sani ba, ku yaƙin Ojukwu da aka yi, ku tambaya ku ji me aka kare. Ku yara ne, ba ku sani ba. An ce ku yi fatan yin yaki ko tawaye ba za ku yi ba. Kuma kasan naku ne. In ku yi karatu, ku za ku shugabanci, ku yi komai, wai hana ku? Arziki me kuke so? Da abubuwan da gwamnati sun ba ku na gida, me kuke so fiye da zaman lafiya? To muna roko Allah su daina fitina. Na gida ba ma buƙata yau zanga-zanga da bala'i da fitina tar da hankali, su bari. Su yadda kasansu ne, su yadda ba abin da ba za su iya ba. Kuma Allah ya ba ku arziki. Ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku daina fitina. Kuma kiristan da suka je suka gaya Amerika cewa na karkashi su ajiye kayan yaƙin su, an sa mata takunkumi zai shafe ku. Za ku cutu, za ku sha bala'i. Kasan ku ne, ku yi hankuri da kariya. Amerika kuma, inda Amerika zai shiga sai amfani. Duba Palestine, sun shiga Palestine sai adalci ne. Palestine malam shugaba suna so a ba su kasan su ne, ba fitinannu ba ne. An ce yan ta'adda, a ba su kasan su, duniya sun yarda, Majalisar Ɗinkin Duniya ya za kasan su ne, a ba su. Wannan duk bala'i karewa zai yi. Ba wani tashi hankali ba, a ba su kasan su. Me yasa ba za a ba su ba? Saboda me? To muna roƙo Allah, duniya da yana son zaman lafiya, amma wasu masu da'awa demokrasi, masu da'awa da yanci dan adam su ringa abubuwan kuma da ba daidai ba, abun mamaki ne. Duniya ya kamata a fara zaman lafiya. Amma a ce America ta zo ta faɗa wannan magana, suna da safara nan, suna da ambassador nan, su duba yadda France da sauran kasan suke goyi bayan a ba Palestine kasansa. Ai ba ci gaba ba ne. Ai son wannan shine yanci, wannan shine democracy, wannan shine son dan adam, ba hada fitina ba. Amerika su ji tsoron Allah, su sa safaran su sa ambassador su bincika su ga abin da kiran da ake masu cewa na danne kitsa, su duba haka yake ne. Me yasa ake kashe musulmi ba kwa mangana? To inda ana kashe kirista su ne naku, mu ba ni adam ba ne. Ku kuma dokanku kuna gan kowa duk ɗaya ne. Domin ana kashe mu ba kwa komai. Bindigan da ake ta kashe mu, inda kirista ake kashe yanzu, she ku cece su, amma mu kun san da kullum ana kashe mu. Muna roƙo Allah, duniya ya isa, manyan-manyan kasa su yarda mu zama lafiya, mu zama mutane, mu kara ilimin zamani da mu zama ci gaba, mu yi addinin mu. Fitina ba namu ba ne. Kasa mu na gidan Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna kira 'yan siyasa, abin da sanatoci suka yi da sauran majalisai, wannan shine daidai. Kar wani abu ya dame ku, su tsaya su kare addininsu, su kare kasansu, su kare al'ummansu. Muna ƙarfafa su sanatocin wanda suka tashi da kirista masu hankali da suka yi. Mun gode masu, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.